Babu wani profession da ya fi malanta. Idan likita kake, malamin asibiti, baka zama likitan nan ba sai da malamin makarantar su. Idan injiniya kake, baka zama injiniya ba sai da karanta. Duk wani abu da za a yi, to zai dawo ne ga malamin makaranta. Saboda haka malamin makaranta ba ƙaramin mutum ba ne. Mahi yawanci malamai suka wulaƙantar da kansu, amma suna ɗaukar malanta wai ƙaramin aiki ne. Mafi yawancin su ga sun ɗauki malanta wai don ba su samu aiki ba, in samu su yi. Ya kamata malamai su gane suna da daraja. Suna da daraja a nan duniya, suna da ita a lahira, amma fa sai sun riƙe. Saboda haka ina son in yi amfani da wannan dama in kira gare su, musamman malamanmu na jihar Zamfara. Mai daraja gwamna ya yi musu alƙawari kuma ya cika. Daraja gwamna ya nuna yana tare da malamai, ya nuna malami ne, ya taimaka musu. Musamman ya ba da promotion ga fiye da malami 6,000. Musamman ya biya su kuɗin hutu bayan sun yi shekara 10 ba a biya su kuɗin hutu. Wannan promotion sun yi shekara 10 babu promotion, amma ya zo ya ba da promotion na wajen malami 6,000, kuma aka musu implementing albashi, kuma aka biya su arrears ɗinsu. Sannan ga kulawa suna samu, ana training ɗinsu. Don ba wani abu da yake da muhimmanci, ana jawo ka ana training. Sannan duk abin da ya taso muna jawo su. Seminars da komi, malamin makaranta ana ɗauka ta je Abuja seminars wasu abin da su saba da shi ba. Saboda haka ina kira ga malamai su ma su mai da buki ga mai daraja gwamna, su riƙa aikinsu da kyau. Za mu tashi tsaye wajen tabbatar cewa malamai sun yi aiki. Ba za mu yarda da irin abin da aka yi ba da mutum yanzu yana ansa albashi yana taya shi, wallahi ba za mu ɗauka ba. Sannan duk recruitment ɗin da za mu yi daga yanzu, za mu tabbatar da cewa sai wanda ya cancanta. Sai dai mun ma jaraba, sannan sai muka interview. Babu wani alfarma da za mu yi maka in baka cancanta ba, ba za mu ɗauka ba. Domin Allah zai tambaye mu, da mu da su duka Allah zai tambaye mu kan waɗannan yara. Idan ka san ba za ka so ɗanka ya wulaƙanta ba ko ya rasa ilimi, to mu yi tsaye mu yi abin. Sannan babu haɗari irin ka hana mutum ilimi. Saboda in ka hana mishi ilimi, wato har rayuwar shi ta lahira ka taƙaita mishi. Yanzu duk waɗannan ɓarayi da bandits da ake samu da masu ta'addanci, ai waɗanda ba su da ilimi. Saboda haka malamai suna da muhimmanci ƙwarar gaske. Suna da daraja, to su riƙe darajarsu. Kamar yadda muka sani da, idan aka zo aka ce uban ƙasa, aka ce alƙali, to sai headmaster. To su dawo da wannan martaba, kuma mu za mu yi ƙoƙari mu dawo da ita. Shi yasa muke haɗin gwiwa da sarakuna da duk sauran shugabanni insha Allah. So ina musu fata alheri kuma.